Tsakaninsu, wato tsakanin ginin Ka'aba da ginin masallacin Qudus, tazaran kwanukan ko ce tazaran shekarun, yaya tazaran shekarunsu yake bayan ginin wannan da wannan? Qala annabi sai ce 40 sana, shekara 40. Bayan an gina Ka'aba da shekara 40 sai aka gina masallacin wa? Qudus. Dama Allah ya faɗa cikin suratul Ali Imran aya ta 96 nake gani. Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, sai ce lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun, sai ce maqama Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Allah ya ce lalle farkon masallaci da aka fara ginawa a duniya, Allah ya ce ita ce masallacin Makka, masallacin harami. Allah ya ce wannan Allah ya sanya shi shiriya ne ga mutane. Fihi ayatun bayyinatun, a wannan guri akwai ayoyin Allah bayyanannu. Daga ciki akwai maqama Ibrahim, tana nan, duk wanda ya je zai ganta. Allah ya ce wa man dakhalahu, duk wanda ya shiga wannan guri kana amina, ya tsira, ya aminta, ya samu aminci. To in ka duba yanzu masallaci mafi daraja a duniya wanda kuma ya fi tara jama'a duk duniya ita ce masallacin Makka. Yana daga cikin abin da yake bakantawa kafirai shine taron musulman duniya a wannan guri. Babu wani taro da kafiran duniya za su iya tara wannan mutanen kamar yadda ake tara musulmai a wajen. Shine abin da yake ba za ta ba, abin da yake ba su mamaki, wanda har wasu abin yakan birge su, wasu dalilin hakan ma yakan zama sanadiyyar musuluntansu, shine duk yadda musulmi suke da saɓani a duniya, in sun je can sai kansu ya haɗu. Eh? Kuma zai kowa kuma zai abu iri ɗaya, da an je can sai kai hannu, in an dawo ne sai a ci gaba da rigima. Amma da an je can liman ɗaya ake bi, liman ɗaya ake saurare, kuma aikin kowa iri ɗaya, ba wanda zai ce maka yayi nashi daban, yayi nashi daban. Wannan yana daɗa firgita kafiran duniya.
Sai kana cikin Ka'aba za a yi sallah.
Tun daga can za a zo har Ka'aba a yi sallah. Kaka gashi kana kallo. Da saboda haka wannan falala ce da Allah subhanahu wata'ala ya sanya ta. Yasa duk wanda ya je wajen zai ji canji, zai tabbatar da cewa ya zo waje amintacce, ya zo waje wanda yake da cikan aminci da albarka. Allah ya ce mun sanya ta mai albarka ne, duk wanda ya ji zai samu albarka. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi mubakkata, sai ce mubaraka, bi albarka ce. A duba yadda aka ginin Ka'aba, gwagwarmayar da aka sha wajen gina Ka'aba. Wa ya gina Ka'aban? Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam shi ya gina Ka'aba da shi da ɗansa wa Annabi Isma'il. Shine Allah ta'ala ya ce wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti, sai ce wa Isma'ilu, suna rabbana taqabbal minna innaka hadduwa da ƙarshe. Allah ya ce ku tuna sadda Annabi Ibrahim ya daga foundation na ɗakin Ka'aba da shi da ɗansa Annabi Isma'il, zuwa ya nemo ɗan ce ka zo Allah ya sa mu gina ɗaki. Wanda duk duniya, duk da musulmi da kafirai da waye, kowa yana tutiya da Annabi Ibrahim. Yahudawa sun ce nasu ne, Nasara ma suka ce nasu ne. Sai Allah ya raba gaddama, sai ce ma kana Ibrahim yahudiyyan wala nasraniyyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim bai zan ba Yahude ba, bai zan ba Nasare ba, kuma bai zan shirki ba, musulmi ne in ji Allah. Kaga Allah ya raba gaddama. Kenan Annabi Ibrahim da suke ce Abraham na musulmai ne, ba na ba Yahudi ba ne, ba na Kirista ba ne. Shi ma musulmi ne kuma da musulunci yake tutiya. An fahimci abin da kyau? To saboda haka wannan shine abin da ya kamata mu gane game da ginin wato ɗakin Ka'aba. Bayan haka an zo an dan sassabanta ginin ta bayan wucewa Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam. Zamanin kuma mushrikai sun sabanta ginin. Shine a sadda suka so su sabanta ginin, tunda ginin ya tsufa, kowa yana tsoron taba ɗakin, tunda kan ga abin da ya faru a sadda aka haifi manzo Allah, da Allah ya saukar da suratul Fil game da ɗakin. Allah ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka Bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Allah ya ce tarmihim bi hijaratin min sijil waja'alahum ka asfin ma'kul. Sadda sarkin Habasha ya turo a rushe Ka'aba a ranar da aka haifuwa, a shekarar da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah sai tarwatsa shirin su duk gaba ɗaya. Allah ya ba da su labari, ba don kuma sai don karrama haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai zama na kowa na haiban wannan daki. Sadda za su zo su fara ginin, kowa sai ya fara tunanin ya za a yi, kar fa a je a taba bala'i biyu baya. Kowa sai fara tsoro. Sai aka samu ɗaya daga cikinsu jajirtacce, aka ce shi zai ɗan fara ɓasge wani guri, sai a jira a ga gobe me zai faru. Idan babu abin da ya faru, to akwai alamun an yadda kenan ko. Kawai shi kenan a wannan lokaci kawai sai je ɗan ɓasge wani guri. Yana zuwa da ya ɓasge wani guri, yana nan tarihi na a cikin Albidaya wan Nihaya. Yana ɓantare ta, sai aka ga ba abin da ya same shi. Aka ce to akwai alaman cewa ba matsala kenan. To da kuma a wani ruwayar ma cewa suka akwai rijiya da yake kusa wajen, kuma akwai macijiyar da tana fitowa daga rijiyar lokaci bayan lokaci, kowa na tsoronta. To lokacin da suka so su sabanta ginin ɗakin Ka'aba, sai Allah ya turo wata tsuntsuwa ta janye macijin, yana fitowa da kanshi, tsuntsuwa kawai ta kama shi, ta yi sama da shi, ta wuce da shi. Sai suka ce to wannan alama ce ta biyu da Allah ya yarda mu yi wannan aiki. Sai suka rushe ta, sai suka fara sabon gini. To sai aka ce aka sa ka'idan ginin Ka'aba, sai cewa kar a kawo kuɗin haram, kar a kawo kuɗin giya, kar a kawo kuɗin caca, kar a kawo kuɗin zina. Duk suka hana a wancan lokacin.
A wancan lokacin, yes.
Kuma ba musulunci ma a lokacin, ba musulunci,
Kuma suna wayannan ayyukan.
kuma suna wannan ayyukan. Har sai ta kasance idan mutum zai zo ya dawafi a Ka'aba, idan ya san cewa kayan da yake sanye ta haram ne, to ba zai iya zuwa ya dawafi, sai da daddare ya zo ya tsirara, ya cire kayan sai ya zo ya tsirara, tunda bai da wani kayan da zai canza. Ba fa musulunci lokacin. A su karan kansu a lokacin suna girmama ɗakin, sun san lamari ne na Ubangiji. Tunda kaga wucewa Annabi Ibrahima, ai kun san a sanda Annabi Ibrahima yake nan ai akwai tauhidi. Bayan wucewan shi ne sai aka samu wani mutum ya zo ya canza mutane daga kan wannan tauhidi sai kuma bautan gumaka. Sunan shi ne na manta, amma sunan shi na nan shahararren suna ne, amma sunan ya dan shige mu. Shi ne ya fara canzawa mabiya Annabi Ibrahim addinin su da ya dora su akan tauhidi sai kuma bautan gumaka. Kaji dalili da ya zama jirkicewansu wajen komawa bautan gumaka.
Shi yasa ma idan kana da tarihi kana jin daɗi, sai ka rinka kallon kamar gashi nan kamar yana
Eh, sai ka riƙa kallon abin gashi nan. An fahimta? Shi yasa sanin tarihin wannan ɗakin yana da muhimmanci ga duk musulmi. Ba kai kana kallon shi a matsayin a ka san me wace gwagwarmaya aka yi a wajen. Haka suka zo suka dinga ginin da kuɗin halal, duk wanda ya kawo kuɗin haram ba za a yi ba, ba za a amsa ba, har suka kai wajen. Idan ka kana kallon Ka'aba yanzu haka, za ga akwai wata foundation haka ta ƙasa.
ana nafila biyu a ciki ma.
Eh, a wajen. To wannan ɗan wajen ai a cikin Ka'aba yake. Ita ce asalin foundation ɗin Annabi Ibrahima. Da aka zo ne sai bulan bai kai ba. Da aka zo ana ginin, da aka zo daidai wajen sai bulo da ake gina bai kai ba, sai zama kuɗaɗen da mutane za su kawo a lokacin duk kuɗin haram ne. Sai aka ce to ba a so a bar wajen haka. Sai aka yi ginin, sai aka bar wajen a waje. Har aka zo lokacin khalifancin khalifofi, aka dinga rigima akan ɗakin, sai bin Zubair da sauransu, har lokacin Imam Malik aka zo aka dinga neman fatawarsa cewa za a sake rushe Ka'aba. An fahimta? Wannan tarihi rushe-rushen duk ba sabon tarihi ba ne. A ce wata gwamnati ta yi wani abu, wata gwamnati ta zo tana rushewa, ba sabon abu ba ne, duk an yi a baya. An fahimta? An yi ba a Ka'aba, bare ba wani can Kano can daban. Wannan duk ba abin mamaki ba ne ka samu wannan. Saboda haka siyasar duniya take. A sadda shugabanni suka kama mulki, to za a ga abubuwa kala-kala. To a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko shi da ya zo sai tadda wannan foundation din, sai kalli na Aisha sai ce mata, ba duk mutanen ki sababbin musulunta ba ne, da sai na sake rushe Ka'aba. Tunda yanzu Allah ya ba mu arziki, ya ba mu dama, za mu iya sake rushewa mu sake ginin wannan gurin da baya cikin Ka'aba, asalin foundation na Annabi Ibrahima, a shigar da shi ciki. Sai ce amma kash, mutanen ki ban san da wata fuska za su kalle ni ba.
Haka annabi sai haƙuri sai bari, saboda kar a mishi wani fassara. Jama'a kun fahimci abin da kyau? Ashe ya nuna cewa akwai, yana nuna maka cewa akwai abin da kana ganin shi halal ne, in zai haifar da wata fitina to barin shi shi yafi. In dai bai zama dole a yi ba ko ka bar shi. Yanzu kai ka fi annabin son ginin ne, sanin son ladan ne, son falalan, amma yana nuna maka cewa a duk sanda ka samu kanka a cikin wasu mutane da ba su fahimci addini ba, to ba a zuwa musu kai tsaye a ce kaza za a yi, tunda su sun san yanayin yadda su suka tarihin wajen yana hannunsu ne. Tunda har sanda suka gama ginin Ka'aba har aka zo wajen Hajarul Aswad ɗin nan, wannan Hajarul Aswad da kake ganin alhazai na zuwa suna sumbantanta, har sai da aka zo wannan guri sai aka fara rigima tsakanin kabilu. Waye za wace kabila ce za ta ɗora wannan dutsen a wajenta, tunda ga yadda take wannan Hajarul Aswad tana cike da tarihi, asalinta daga aljanna take ba. Kuma sadda Allah ya saukar da Hajarul Aswad din farasol take, zunuban mutane ne mai da ita baki. Ta ganta a baki irin wuluk Hajarul Aswad, asalin ta fara ne. To shine aka fara, sai aka so a yaƙi a fara zubar da jini game da wa? Game da tsoro wannan bakin dutsen. Sai duka kowa hankalin kowa yana cewa ni zan dora, kowa yana cewa ni zan dora. Kabilu hankalin kowa ya tashi, za a fara yaƙi ta kan wannan dutsen kawai. An gama gini lafiya, amma ɗora zuciya zama bala'i. Saboda kowace kabila tana bakin ciki a ce wace kabila ta dora ba ita ba. Sai dukkansu sai manyan cikinsu masu tunani dattawa sai suka ce za su yi shawara, a yi shawaran kawai abin da ya kamata a yi kawai, kowa ya yi ittifaki, kowa daga nan ya tsaya ko kar wanda ya masa. Wannan kofan shigowa ciki wajen Ka'aba, mu yi ittifaƙin duk mutumin da ya fara shigowa daga waje ya fara shigowa cikinta, to mu yadda cewa shi zai ɗora wannan bakin dutsen, kuma ba tare da an je an aika a kira kowa ba, kawai a jira a ga wa zai fara zuwa. Sai suka za suka shiru, aka ce kowa ya ce ya yarda, kowace kabila ta yarda cewa duk mutumin da ya fara zuwa ya shigo wannan kofan Ka'aba to shi zai ɗora bakin dutse, ko dan wata kabila ne, kowa sai ya yarda. Sai suka zauna suka yi jigum suka yi shiru, sai ga manzon Allah ya shigo sallallahu alaihi wasallam. Ai suna ganin annabi ya shigo, Quraisha sai suka ji daɗi, dukkan su kowa sai ya ji daɗi, suka ce radina bil amin. Kowa sai ya ce mun yarda da amintacce. Daga rana aka sa manzon Allah al amin, saboda kowa ya yarda da annabi ba macuci ba ne, kowa ya yarda da shi nagartaccen mutum ne, kowa suka ce sun yarda shi ya kamata ya ɗora wannan dutsen. Shikenan annabi na zuwa a lokacin yana ɗan shekara 30 da wani abu, yana shigowa sai suka ce kai aka yadda ka daura. Annabi yana zuwa kawai sai ya cire mayafin da ke jikinsa, sai ya shimfida, sai ya ɗauko dutsen sai ya ɗora a mayafin, sai ya ce kowace ƙabila ta kama gefen mayafin. Kaga shi kuma yadda ya yi, yadda za a gane annabi yana da kaifin basira, yana da hangen nesa, dan ya san a ce ko ya ɗaura duk da haka ƙaiƙayi zai ƙara shiga jikin wasu mutane, dan kaga ƙabilarsa za su yi ta tunanin ai shikenan kawai. Ta amma sai tunanin gwamma a ce kowace kabila tana da hannu wajen wa, sai yasa duk suka kama gefen mayafin, sai ce su daga, suna dagawa, sai suka matsa da ita wajen da za a ɗora bakin dutsen ko shi kuma sai ya sa hannunsa mai albarka sai daga sai ɗora ta a wajen, shikenan sai rikici ya dishe, ba wanda ya sake kuma gorafi. To shine a sadda ya zo aka yi fatuhu Makka, ya amshi garin Makka hannunsa. A sadda aka amshi garin Makka ana saba saba, sai fara tunanin ya rushe Ka'aban mana, amma har ya rasu bai rushe ba. Amma bari ku ji wani abu mamaki ko, bayan annabi ya rasu bai rushe ba, sai khalifofin baya suka zo suka ce to, sai aka fara rigima, suka ce ai annabi ya yi niyyar rushe Ka'aba, da aka su ma sai su rushe ta kamar yadda manzo Allah ya niyyar rushe, tunda yanzu ba wannan abin da annabi ke gudu. Wasu suka ce a'a, da suka rushe suka mayar da wannan foundation ciki, da wani khalifa ya zo shi kuma sai aka sake rushe aka fito da ita ciki. Idan ka karanta tarihin ginin Ka'aba, Ibn Kasir ya kashi a cikin tafsirinsa, abin in kana karanta zaka ta ganin abin mamaki. Har sai da aka zo zamanin Imam Malik, aka zo aka ne fatawar cewa a sake rushe ta, ce a ya za ku mai da ɗakin Allah ya zama abin wasa. Har kisa sai da aka yi game da wannan kadiya, yaƙe-yaƙe, saboda an taɓa samun gobara, Ka'abar ta aka samu gobara a wajen ya kama da wuta, aka samu waje ya lallace, shine ake ta ƙoƙarin.